To masu kallon mu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje ga mu dai a filin wasa na birnin Dukkan jihar Katsina. Masu kallon mu, ga wasa nan ya haɗu tsakanin Dogon Isa Kasa, wai Dogon Isan Gurmaɗa da kuma wato Shagon Boka. Mai gajeren wandon shine Shagon Boka daga ɓangaren wato kudu, shi kuma mai dogon wandon dogo shine Dogon Isan Gurmaɗan daga ɓangaren Gurmaɗa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Dogon Isan Gurmaɗan ya hallaka Shagon Boka. Masu kallon mu, ga Ashafa mai waƙa nan ya tafi da shi, zai zagaya da shi. Masu kallon mu, wallahi tallahi ya hallaka Shagon Bokan kuɗin. Masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya ka.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima aradu mai.
Bacin an gama damban wato Dogon Isan Gurmaɗan da kuma wato Shagon Bokan, sai ga wasa ya haɗu tsakanin Iya Lili Autan Sani gidan ɗan Kande da kuma wato Shaƙen Bata Je Mu Ba, wanda ake wa laƙabi da Shaƙen Mai Takwasara, yanzu kuma ya koma Shaƙen Bata Je Mu Ba ko kuma Garkuwan Bata Je Mu Ba, ya koma ɓangaren kudu. Mai jan wandon kenan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Wallahi ana kutuma bura uba a wannan wasan masu kallon mu. To masu kallon mu. Masu kallon mu, Autan Sani gidan ɗan Kandan kenan.
Masu kallon mu. Masu kallon mu, shaƙen Mai Takwasara kenan, ciyaman kuma ya raba wannan wasa masu kallon mu.
Ban ji kai ba. Kai sala! Ba ina manaja ina jinsa. Ina ka sarki yamma ofis aka yi. A'a, ba za ku alƙa ba. Ko jinin da za a mai cikin wannan alhaji kayo kayo. Eh? Ya yi.
To masu kallon mu, a shafa sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiya kenan ya ɗauko waƙar Garkuwar Cindo.
Na ya Allah a kamar da auren masu. A kamar ya sa ma ya na za ku ga mai hutu. Gata. Kuke ka aka waɗi. Kan salo aka bani. Jama'a mai haƙuri yana da wani. To kuma yau da gobe sai ya ka bada. Baba yo. Ni kuma an gani ba ko da ido na. To yi ga ma Alhaji Garba ruwan gaboro. Na yi waya ta kawo bayan mai tsauri. Garkocin da ya ci a wutan mamma. Kai salo aka bayar. Ya Allah ina Alhaji ya fi gidas. Da na ce wa azara sai ka ji Usmanu da Shehu da Abubakar sai ka ji sun ce wa daura a wutan mamma. Allah gaba rodi gaba
Ha, ta gyara ko
gaba data gaba manaja gaba fada ma Alhaji Murtala manaja ba mai yiwuwan wa'adi ko ga haƙuri yana da iyaka abu ka sallah ya fi kada ta bashi wai na ji an ce ma alaka ya faɗi wai fa ban gani ba. Ni ban gani ba yanzu aka faɗa mu. Ni fa ban gani bai faɗi ba ko ya kashe shafa mu ne uban nan ya kashe shafa eh mu ne uban nan ga fa ku taho mu ta zama
Masu kallon mu, ciyaman Gurmaɗa ne da sakatarensa DPO kan giwa, wato da shi da dakta da kuma bayan sakatare Alhaji Ali Manaja. Masu kallon mu, sarkin waƙan mawaƙan damben gargajiyan ya zo yake musu tambarin Garkuwar Cindo sakamakon ya kashe Autan Mamma.
Ali manaja kenan da shi da DPO kan giwa da kuma ciyaman na Gurmaɗa masu kallon mu. Ira Ma'azu kenan yewa sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan liƙi masu kallon mu. Masu kallon mu, ciyaman na Gurmaɗan kenan da na Aisha da kuma DPO bai sakatare na Gurmaɗan da kuma Dogon Isan Gurmaɗan masu kallon mu suke zo suke magana a gaban shi wato wa'annan shugabanni nasu masu kallon mu. Masu kallon mu, a gurguje shugabanni kenan na ɓangaren Gurmaɗa na ƙasa shiyar jihar Katsina, wato ciyaman da kuma sakatare. A gurguje an fito daga gidan dambe yanzu muka ta ya sai yanzu masu kallon mu, sai yanzu Allah ya taimake mu muka samu wato ganawa da su. Za ku ji abin da yake tafe da su a wannan tasha ta saman duniya. Ciyaman, da fatan an wuni lafiya.
A lafiya lau, alhamdulillah.
To alhamdulillah. To game da rasuwar wannan shi ɗan kwata, mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa muka samu labari, shine muka zo mu je abin da za ku gaya wa duniya na ɓangaren Gurmaɗa na ƙasa na duniya gaba ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai muna farawa da yi ma wannan ɗan uwa namu ta'aziyyar mahaifiyar shi da ta rasu. Ubangiji Allah ya jiƙanta da rahama.
Amin,
Allah ya sada ta da gidan aljanna Firdausi.
amin, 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 saboda hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Masu kallon mu, ciyaman kenan na ɓangaren wato jihar Katsina na ɓangaren Gurmaɗa gaba ɗaya, ga kuma matai wato shi sakataren sa DPO kan giwa, shi ma za ku ji gama za ku ji abin da zai faɗa game da wannan rashi da aka yi. Allah ya taimake ka.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kullu nafsin za'iqatul maut.
Na'am.
Duk mamaci yana tare da mutuwa.
Na'am.
To ita lokacin ta yayi, iya kwanakin da ta ɗebo kenan.
Na'am.
Muna isar da saƙon gaisuwan mu.
Na'am.
Ubangiji Allah ya mata rahama. Allah ya sa gidan aljanna ne makomata.
Amin, amin. Amin saboda amin, amin, amin saboda hasken Annabi Muhammad.
Eh, muna ba da haƙuri kuma muna ba da haƙuri, ai ta haƙuri da tilas. Eh, Allah ya mata rahama.
Amin saboda hasken Annabi Muhammad.
Assalamu alaikum. Assalamu.
To masu kallon mu, kun dai ji ta'aziyya daga bakin shugabannin Gurmaɗa na jihar Katsina gabaki ɗaya, da fatan Allah ya mata rahama domin hasken sayyidina Rasulullah.